Kasance da Shakallo TV ko da yaushe.
A nan ga jerin abubuwan ban mamaki na duniya kashi na farko. Za mu fara da The Colosseum na garin Rome, ƙasar Italiya, da Taj Mahal a garin Agra, India, da kuma The Christ the Redeemer Statue a garin Rio de Janeiro, Brazil. An gina ginin Colosseum da ke garin Rome na ƙasar Italiya tun a ƙarni na farko bisa umarnin Sarki Vespasian. Waje ne da ya nuna ƙwarewar fasaha da ke da aƙalla murabba'i 620 da takun ƙafa 513. Gini ne babba mai tsarin kujeru a kewaye a waje buɗaɗɗe inda ake wasanni da bukukuwa a ciki. Yana da fasalin ƙofofi masu kewaye wanda suke tun daga ƙasa har sama. Aƙalla yana cin 'yan kallo 50,000 waɗanda suke kallon abin nishaɗi masu yawa. Abin da ya fi shahara shine wasan da akan haɗa na jarumai da suke yi da mugayen makamai iri-iri. Akan kuma haɗa faɗa na mutane da na dabbobi. Wani lokaci akan yi wasan watsa ruwa don fusatar da wasu ko wulaƙanta wasu a tsakiyar fili. Bayan wannan kuma akwai wani batu da aka yi na cewa an samu shahadar wasu Kiristoci da aka zayyana sunayensu waɗanda aka jefa su cikin fili mai cike da zakoki suka cinye su. Sannan a wata ƙididdiga da aka yi, aƙalla mutane 500,000 sun mutu a Colosseum. Dabbobi da yawa an kawo su an kashe a wannan waje, wasu ma an rawaito cewa sun ɓace kwata-kwata. Amma a wannan lokaci ba amfani da ginin wajen yin shagulgula kamar a baya, sai dai ya zama tamkar gida da wani muƙala da kuma gabatar da ayyukan addinin Kirista da adana tarihi. Duk da cewa wani yanki na ginin ya rushe sakamakon girgizar ƙasa, ginin Colosseum ya zama babbar daula ta Romawa, a sabili da haka aka saka shi a cikin abubuwan ban mamaki na duniya guda bakwai. Waje ne da aka fi ziyarta a faɗin duniya a garin Rome, kuma ya zama cibiyar mabiya addinin Roman Katolika. Duk ranar Good Friday, Papa Roma na kunna wuta torchlight a kewaye wani ɓangare na Colosseum. A shekarar 2008 ya zama wani waje da aka fi ziyarta a faɗin duniya, inda mutum miliyan 7.400 suka ziyarce shi. Christ the Redeemer Statue gunki ne mai kamance da Yesu da aka gina shi a kan saman tsaunin Corcovado a garin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil. An samar da shi ne bayan yaƙin duniya na farko, lokacin da wasu 'yan ƙasar Brazil suke ganin an fara kaucewa bisa bautar Yesu. Shi ne suka ba da shawarar yin wannan gunki, waɗanda shahararrun masu fasahan nan Hector de Silva Costa da Carlos Oswald da kuma Paul Lewandowski suka ƙirƙire shi. An fara wannan gini ne a shekara ta 1926 kuma an gama shi bayan shekara 5. Gunkin da aka samar yana da tsawon ƙafa 98, kwatankwacin mita 30, amma banda ginshiƙin da aka ɗora shi, wanda shi kuma yake da tsayin ƙafa 26, kwatankwacin mita 8. Hannuwansa da ya buɗa waɗanda suka yi hannun riga suna da tsayin ƙafa 92, kwatankwacin mita 28. Wannan ginshiƙi na sassaƙa da aka yi ita ce mafi girma a faɗin duniya. An kuma harhaɗa shi ne daga mayyar kankare da tayil waɗanda suka kai kusan miliyan 6. Sai dai wani abin damuwa, wannan gunki yana fuskantar barazanar walƙiya da tsawa. Haka a shekarar 2014 ƙarshen ɗan yatsan gunkin ya na dama ya lalace sakamakon wata gagarumar tsawa da aka yi, wanda sai daga baya aka gyara. A wani ɓangaren na labarin kuma an rawaito cewa lokacin da ake gininsa, ma'aikatan da ke aiki ba sa ɗora jikinsu da kayayyakin kariya lokacin da suke hawa sama. Kuma wannan babbar kasada ce, amma har aka gama ba wanda ya mutu. Wannan yasa ake ganin abin a matsayin kamar wata karama ce. An gama shi a shekarar 1931. An yi shi ne domin murnar cika shekara 100 da samun 'yancin kai ƙasar Brazil daga Portugal. Paul Lewandowski da ya jagoranci aikin tsara shi a Faransa bai taɓa zuwa Rio ya ga gunkin da kansa ba. Taj Mahal ana kiran wannan waje da kambun fada ko kwalkwalen fada. Gini ne na farin dutse a yamma da gaɓar kogin Yamuna na garin Agra da ke ƙasar Indiya. An fara ƙaddamar da shi ne a shekara ta 1632 a lokacin Sarki Mughal Shah Jahan, wanda ya mulki daga shekara ta 1628 zuwa 1658, domin ya zama babban kabarin matarsa da ya fi ƙauna mai suna Mumtaz Mahal. Daga baya shi ma Sarki Shah Jahan nan ne zama makwancinsa. Ginin Taj Mahal yana da girman murabba'i Hekta 17 da eka 42, yana da tsayin ƙafa 240, wanda ya haɗa da wani yankin masallaci da wurin da aka ware don baƙi da ƙaton manyan lambuna guda uku da faɗaɗɗun katanga da suka kewaye wajen. An tabbatar da cewa an kammala ginin Taj Mahal gaba ɗayansa a shekarar 1653 a jimillar kuɗin da suka kai na wancan lokaci miliyan 32 na rufi, wanda a yanzu a shekarar 2020 sun kai adadin kimanin rufi biliyan 70, wato dala Amurka dala miliyan 916. An tattaro ƙwararrun masu zane da ma'aikata sama da 20,000 ƙarƙashin jagorancin fasihin mai zanen nan na sarki Ustad Ahmad Lohani. Hukumar UNESCO ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da kayan adana tarihi a shekarar 1983 ta danganta Taj Mahal a matsayin wani waje mai daraja na tarihin musulmi a ƙasar Indiya da ya fi kowane waje ƙayatarwa da kima fiye da kowanne a faɗin duniya. Gini ne da ya bayyana misalin ƙwarewa ta gine-gine ta daular Mughal wanda gininsu aka kwaikwaya, ya kuma nuna irin tarihin arzikin ƙasar Indiya. Baƙi 'yan yawon buɗe ido kusan miliyan 7 zuwa 8 ne sukan ziyarci Taj Mahal a kowace shekara. Haka a shekarar 2007 an zaɓi Taj Mahal a matsayin na ɗaya a sababbin wuraren tarihi guda bakwai na duniya wanda aka fara tun daga shekarar 2000 zuwa ta 2007.
Ku kasance da Shakallo don kawo muku rago abubuwan mamaki na duniya.